Wannan aiki da muka fitar ƙwarai ko zai taimaka, domin kaman ƙalubale ne ga musamman gwamnoni da aka yi a baya da gwamnoni da aka yi a yanzu da gwamnoni da za a yi nan gaba, cewa ga wani gwamna da ya yi aiki kaza da kaza da kaza a jihar shi a cikin shekara 8, kuma jiha ƙaramar jiha irin jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga gwamnatoci da yanzu haka ake rikita-rikita da faɗi tashin ya za a yi su yi ayyuka waɗanda suka shahi talaka da ɗan shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Abubakar S. Limanci daga jihar Zamfara, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Zamfara APC Supporters ƙarƙashin jagorancin shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara.
Me ake tafe da shi?
Alhamdulillah, mun ziyarci wannan kafa ta sadarwa mai suna Freedom Radio, wanda kusan arewacin Najeriya gabaki ɗaya in baka taɓa jin ta ba, ka taɓa jin labarinta. Mun ziyarci wannan kafa ne domin mu gabatar da wato wani jadawali na ayyukan shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara, wanda ya gabatar lokacin da yake gwamna da kuma bayan ya fita ofis. Kuma babban makasudin gabatar da wannan jadawalin ayyuka domin mu yi waiwayen baya bisa ɗan wani tuntuɓe da muka yi a baya na rashin wallafa ire-iren waƴannan ƙasidu, ko in ce jadawulla na ayyuka, duba da muhimmancin da ke akwai game da ainihin ajiye tarihi. Shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya yi gwamna a jihar Zamfara kamar yadda al'umma suka sani shekara 8, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Lokacin da zai fita ofis shekara ta 2019, ya fita tare da rikicin siyasa na cikin gida wanda ya shafi jam'iyyar APC, wanda kuma rikicin ya haifar da matsalolin da suka kawo cece-kuce har jam'iyyar APC ta rasa mulki, wanda a wancan lokacin mu matsayinmu na magoya baya ba mu yi nasarar wallafa ire-iren waƴannan jadawulan ayyuka ba duba da abin da ya faru. Yanzu kuma mun yi nazarin cewa matsayin da yake da shi a matakin jam'iyyar mu ta APC a ƙasa da matsayin da yake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muka ga ya kamata kafin wasu su tambaye mu wai me yayi a jihar Zamfara lokacin da yana gwamna, muka ga ya dace mu hito ƙwai da kwarkwatan mu a wannan ƙungiya mu tallata ayyukan shi kan shi shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar a lokacin da yana gwamna da kuma bayan ya hita ofis.
Amma menene babban makasudin fitar da wannan littafi, musamman ma dan a sanar da mutane yadda ya gudanar da gwamnati?
Makasudin shine kasancewar Abdulaziz Yari Abubakar, mu a gare mu muna ganin cewa shine gwamna tilo wanda tun daga 1999 zuwa yau, ba wai a jihar Zamfara ba ko a arewacin Najeriya, face a Najeriya kaf babu wani gwamna da ya bauta wa al'umma irin Abdulaziz Yari Abubakar, duba da irin ayyuka na raya karkara da biranen jihar Zamfara da ya aiwatar ba tare da kallon mulki ko me mulki zai samar ba, face kallon menene zai haifar wanda al'umma da talakawa za su mora. Wanda a cikin wannan jadawali da muka zo ma wannan gidan rediyo da shi, mun fito da ayyuka wanda suke na haƙiƙani, wanda yanzu haka suna nan a jihar Zamfara ana ci gaba da morarsu. Wannan ayyuka sun haɗa da yin titi a jihar Zamfara kimanin kilomita 1,500 a jihar Zamfara, wanda suka haɗa da ayyukan ƙananan hukumomi, ayyukan jiha, ayyukan tarayya, wanda wa'annan tituna sun haɗa da yin titi a kowace ƙaramar hukuma 14 da muke da su a jihar Zamfara, wanda shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya yi kilomita 25 wanda yake Dunlop da drainage, wato magudanan ruwa hannun hagu da dama, da kuma biyan diyyar gidaje a cikin kowane garuruwa na ƙananan hukumomi da headquarter ƙananan hukumomi da kuma manyan mazaɓun wayannan ƙananan hukumomi da muke da su a jihar Zamfara. Haka kuma a cikin wannan jadawali akwai ainihin ayyukan ruwan sha wanda shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya ƙaddamar a jihar Zamfara, wanda a mazaɓu 147 da muke da su a jihar Zamfara, shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da ruwan sha a kowace mazaɓa, kuma ruwan sha wanda suke da Ainihin tasiri wanda kawo yanzu ana ci gaba da amfanuwa da su a dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi da mazaɓu. Sannan akwai abin da ya shahi makarantu, irin primary school, ya gina makaranta sama da 700. Sannan akwai secondary school, akwai na kwana wanda ya gyara guda 18 wanda ake ce ma boarding school. Sannan akwai abin da ya shahi jeka ka dawo guda 96. Sannan akwai irin su masallatai na Juma'a da ya gina sama da 300 a jihar Zamfara a lokacin shi. Haka kuma a cikin wannan jadawali duka mun hitar da irin ayyukan da ya gabatar waɗanda ba kasafai ake samun gwamnatoci suna aiwatar da su ba, irin abin da ya shahi feeding, ma'ana ciyar da ɗalibai domin ganin cewa sun mai da hankali a makaranta, wanda kawo yanzu tun da ya bar ofis har zuwa yau jihar Zamfara babu wani abu makamancin wannan da ya shahi feeding. Haka kuma akwai irin abin da ya shahi ba da gudunmuwa ga matasa domin rage zaman banza, kamar irin su ainihin ba da babura da mashina, wanda ina da yaƙinin duk wanda yake bibiyan mu'amalar jihar Zamfara ya san cewa shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da sama da mashin 21,000 da motoci sama da mota 2,500. Duk suna a cikin wannan jadawali, da yanda aka bayar da inda aka ba da duk suna a ciki. Haka kuma in muka dawo abin da ya shahi noma tushen arziki, kamar yadda aka cewa "Zamfara farming is our pride", shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar a lokacin mulkinsa sai da ya tabbatar cewa ya mai da takin zamani a matakin ₦1000 kacal, wanda ina da yaƙinin al'umma sun shaidi wannan, domin abubuwa ne waɗanda aka yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba.
Dogaro da yanayin siyasa yanzu, musamman a jihar Zamfara, an samu sauyin jam'iyya da kuma sauyin gwamnati. Ta yaya kake gani wannan kundi da kuka tattara bayanai na ayyukan da tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya gudanar zai iya taimakar siyasa da kuma ci gaban a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, wato kamar yadda ka sani dai, shi shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar yanzu ba magana jihar Zamfara ake yi ba, magana ce ta matakin ƙasa, matsayin shi na sanata kuma matsayin shi na jigo a jam'iyyar APC, wanda kowa ya san irin tun lokacin da ya shiga ofis matsayin sanata irin siyasar da aka yi da matakin da ya nema, ko in ce muƙamin da ya nema na shugaban sanatoci, da irin gwagwarmayar da aka buga da tasirin da yake ya samu a wannan majalisa da kuma tasirin da yake da shi a matakin ƙasa. So wannan abubuwa su muka kalla, muka ga to ya kamata mu waiwaya baya mu yi gyara kan tuntuɓen da muka yi a baya. Tuntuɓen kuma shine rashin wallafa wannan, domin muna kyauta zaton gobe mai kyau kuma mai alkhairi ga shi shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar, wanda in yanzu ba mu fitar da ire-iren waɗannan ayyuka ba, lokaci zai zo da za a tambaye mu cewa me ya aiwatar a jihar Zamfara.
Ta yaya zai taimaki mutanen Zamfara da ma al'ummar Najeriya?
Wannan aiki da muka fitar, ƙwarai ko zai taimaka, domin kaman ƙalubale ne ga musamman gwamnoni da aka yi a baya da gwamnoni da aka yi a yanzu da gwamnoni da za a yi nan gaba, cewa ga wani gwamna da ya yi aiki kaza da kaza da kaza a jihar shi a cikin shekara 8, kuma jiha ƙaramar jiha irin jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga gwamnatoci da yanzu haka ake rikita-rikita da faɗi tashin ya za a yi su yi ayyuka waɗanda suka shahi talaka da ɗan shi.
Wane saƙo ne da kai musamman ma ga sanatoriyar da Sanata Abdulaziz Yari ya fito da kuma al'ummar Najeriya?
Alhamdulillah, saƙo na zuwa ga yankin da shi shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar ya fito shine mu ci gaba da bashi goyon baya, matsayin da muka bashi na jagora a al'ummar Zamfara gabaki ɗaya. Mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da jajircewa bisa abin da aka san mu da shi na gaskiya da amana. Sannan kuma saƙo na biyu ga al'umma gabaki ɗaya shine mu yi addu'a domin fatan alheri ga kawunanmu da gwamnatocinmu bisa matsalolin da suke faruwa da mu, musamman matsalolin tsaro da suka dabaibaye wannan yanki namu, wanda gwamnatoci su kaɗai ba za su iya ba, jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya ba, sai mun haɗa hannu da juna, mu yi addu'a kuma mu kyautata zukatanmu, su kuma su yi mana adalci, musamman domin ganin cewa an samu tsaro wanda Allah Subhanahu wataala kaɗai ke iya ba da wannan.